San ma'anarta? Kurin a yi biki, a zo an taru ana jawabi, ko waɗansu kun ware a can kuna ta jiya ma fa abin da aka dinga yi kenan a wani guri. Na ce to ai da kun san haka za ku yi, da ma kun shirya ba ku yi maulidin. Ai nan gun wata makaranta ce wacce Allah ne a cikin makarim da manazilu na karamci ibawa manzon Allah, to ya ce da shi warafa ana laka zikiraka. Yanzu maulidi ba rafa zikir ba, maulidi ba daga ambaton manzon Allah ba. To dan haka ya zama wajibi tun da maulidin ya fara a farko farko nake gaya wa mutane, idan ka zo gurin maulidi to ka san inda ka zo. Magana ce ake yin, ai ko karatun jarida za mu, inda kai wanda ka san me yake maka ciwo ne, ka san ina aka dosa. Ai in dai matsalar ilimi ce ko ta gyaran mashin ce, ka tsaya kan ko ba ka ba. Ballantana maganar sirrul asrari, nurul anwari, miftahu babul yasari, sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji tabaraka yanzu nan malam ya gaya mana yanzu yanzu ko mintuna 10 ba yi ba yayi wannan bayanin. Kuma alhamdulillah sai zamo shi kansa maulidin nan gurin ma ai waje ne kai ka ce dan ai wannan maulidin ma Allah ya tanadi wannan gurin. Saboda me? Saboda kawaici da shuru ba hayaniya. To wallahi tunda aka zo aka bi wannan rumfuna, to hujjar Allah ne ga duk wanda ya zo ya tsaya ya nutsu ya ji karatun da za a faɗa akan janabin manzon Allah. Shugaba ba wasa ba ne. Nan guri ne da ake so a fahimtar da mutane lamarin annabi. To shi sa galibi ma idan muka zo ina kafa wata shawara cewa idan za a fara magana akan shugaba, wala a je a dinga ɗebo kayan rabon nan, mu ba ma cikin wannan layin. Sau da haka 'yan kwamiti da Allah idan za a yi jawabi akan annabi a daina rabon kayayyaki, a daina rabon in kayan nan sun ƙare to kara kuma ɗauko waɗansu, sai saƙon da muke so mu miƙa ya tabbata. Domin wanda muka zo magana a kansa shine ƙutul arwahi. Malam, ɗan adam ba abu biyu ba ne haɗa shi da rai ne da jiki. Shi jiki ba ka bashi abincinsa ba, ka taho na kana cin tuwo da shinkafa da menene, wannan kutul ashbahi kenan. To kuma ba akwai gwal ɗin ba yana cin ciki, shine ruhu. Shi kuma me abincinsa? Har yanzu dai shinkafar kake ta roƙo sai an baka? Ai ba wannan ba ne yanzu. Yanzu zama za ka yi a bawa ruhinka abinci ya ci, ya samu wannan nuraniya ta Annabi Muhammad, ya samu wannan hasken, ya samu wannan muhabbar. Shi sa din da naje wallahi ce kara so mu ɗauko wani ko ruwa ba za a sha ba sai an gama jawabin shugaba tukunna. Don aka nutsu ba a zancen annabi ana wani abu, dole ne sai an haƙura ko a yi wani abin kar a yi zancen annabi, ko a tsaya a gama duk abin da za a yi, sannan kuma sai a nutsu a fara gaya maka sunan Muhammadu. Malam, kaji sunansa ko? Sunan kawai za ka kalla wanda makakin halitta ya raɗa masa, ina cewa Muhammadun Rasulullah. Malam, wa ka taɓa jin Allah ya gaya wa haka? Ka je ka karaɗe Qur'ani, ba dama ka ji ya faɗi sunan wani annabi a gaban sunansa ya ce Rasulullah. Babu. Sai da wujudi ce Muhammadu Rasulullah. To tun daga nan ya koya mana darasi. Malam, babu inda ya faɗi sunan shugaba bai fito da aninan girma ba. Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaji ba ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Yayi shiru sai ce walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Kaji ba Nan fa makaranta ce ya saka mu a ciki, so yake mu karanta mu yi koyi da abin da yake yi wa annabi. Malam, da abin ya gagi zaba a guri na huɗu sai ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Sai ce wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Nan ma zai ce rasulullahi, ai ya faɗa a guri uku. Sai ya ce wa huwal haqq. Kai ba shi shugaba Muhammadu shine gaskiya. Malam, nan fa sunan Allah ne ya ɗau sunan sa ma ya bashi. Ai alhaqu sunan Allah ne, ko ya san haka? Allah da kansa mai ce zalika bi anna Allah wal haqq, ni ne alhaqu. Kuma yanzu sai muka yana cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa al-haqq. Kaji ba wannan shugaba kenan ba, shugaba Muhammad. Haka kurin zaka ga a cikin gari yau sai an yi maulidi fa ya fi 100,000 yau faɗin nan, yau ɗin nan, gobe ma haka, jibi ma haka, ranar 20, ranar 12 kuwa har farfajiyar Madina wannan abin ake yi. Za a tsaitsaye malam a kwana ana masa kirari, ana rera kasidansa, kuma kowane lungu da saƙo na duniya ana yin wannan abu. To ka san me ake nufi? Abin da ake nufi, Allah ne ya gaya masa a Qur'ani, ya ce wa rafa'ana laka zikraka, na daga ambatanka ya Rasulullah. To shi sa in kana so kai sa'a malam, duk sanda ka ji za a kira shugaba, ai yana daga abin da ma ya kamata ka auna kanka da shi. Yanzu nan kalmar da Galadima yake gaya mu, da shi za ka auna kanka, ya kake jin annabi a zuciyarka? Billahi la ilaha illa wannan shine ma'auni, shine ma'auni, shine ma'auni. In ka je wa Allah kana ganin girman manzon Allah, kana azzama shi, ai umarni ne. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ce mai kuma litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ce wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Wannan shine assignment din da Allah ya ba wa duk duniya. Kowa sai ya masa wannan assignment din. Wallahi wanda bai wannan assignment din ba, in ya je gaban Allah ya wuta jahannama zai tafi. Baka girmama shi ba, kuma yadda kai ma wani bayani ka wuce. Ka ji fa kalmar da malai yake ƙara tura, wato waqiru. An tambayi wani malami wai me wato waqiru, ya ce ma'anarsa tubaligu fi ta'zimi, ku kai matuƙa gurin girmama shi. Malam, Allah ne ya girmama shi. Shi yana cewa akramahul maula jalla karamatu. Allah ya girmama annabi malam a zahiri da baɗini. Kuma duk abin da nan da yi masa a Qur'ani fa karanta muke, yana cewa da shi wala sawfa yudika, ka dai ƙara haƙuri ya Rasulullahi, zan dai baka. To yanzu me zai bashi? Kana jin fa ina cewa zalika bi annal ladzina kafaru tabu'ul batila wa annal ladzina amanu ittaba'ul haqq. Idan Rabbu zai magana da abdu, ai ba wata magana ko? Ai duka yana cewa ya Adamu, kai Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya Yahaya, kai Yahaya, in ji Allah. Sai ce labbaika ya ilahi. Sai ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Malam, ka taɓa jin an ce ya Muhammadu? Wallahi tallahi babu. Ai sai dai ka ji ce ya ayyuhar rasul. Haka fa Allah fa mai jin kibir ya unnan, mai iko, mai ƙarfi, wanda kowa bai isa komai ba a gabansa. Haka ya fi ƙarfin kowa. Yadda i buga ma stamp ka fito duniya ranar da za a same ka, haka kuma a nan jikinka a wuyanka an buga stamp na date of death, mutuwa dole ne. To da ci gaban Amerika da Ingila da Faransa da komai da wayewa, an ɗau mataki akan mutuwa har yanzu? Wallahi ba ɗauka. Kullum ma ƙarin narkewa ke a cikin kusantar mutuwan ba. Ba dama, saboda mai ƙarfi ya shata layi. Ya ce kawai na rubuta na yanke, Kowa ranar tafiyarsa ta yi, da akwai ko da babu, da lafiya ko yanzu sati yan satuttuka nan, dan uwa fa ya zo zawiya mu zai sallah, sallar Juma'a, an gaggaisa da shi, ya an yi sallar Juma'a lafiya, ya ci abincinsa, yana zai a yi zikirin Juma'a, ya tashi ya tafi gida. Malam, daga tsakanin cin abincin da mutuwarsa ba ya mishi goma. Sai aljanna.
Sai aljanna.
Ya lokaci ya cika, lokaci ya cika. To kuma ka san ina za ka? Wannan ramin in ka shiga barzahu kenan fa. To nan gurin ba yaran da ake ji sai kalmar Muhammadu. Wallahi shugaba ya gaya wa sai da Asma'u ta shiga gurin samanin da daddare, sai ta ji, sai ta gana na Aisha tana sallah. Da ta gana na Aisha tana sallah, malam, sai take tambaya, nan ga tun ɗazu an yi isha, ke kuma kina sallah yanzu? Ya ta nuna mata sama, ta nuna cewa ai wata ne ke zazzaɓi. To ita Asma'u sai ta zo gurin Annabi Muhammad. Tana zuwa ta tare ya tada sallah, Allahu akbar, yana sallah, ya raka'a biyu a gabanta. Da yi raka'a biyu a gabanta, ya idar, hadisi fa yana cikin Bukhari. Da ya idar da sallan nan a gabanta, yace, ke Asma'u, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A nan gurin in ka baka san Annabi ba, ka karanta nan gurin. Yace da na tada sallan nan, kafin in ce assalamu alaikum ne raka'a biyu, in dai abu Allah ne halicce shi, to ban sallama ba sai da aka kawo mun abun nan gabana. Malam, to ya kenan? Sai ya ce kuma hatta aljannatu wan nar, ina nan a Sahihul Bukhari. Yace har jahannama wallahi sai da aka kawo ta gabana nan gurin. Adadin yawan bil adama tun daga na farko har na ƙarshe, dan adam ɗin da za a halitta, ba wanda ban gan shi ba, ban san labarinsa ba kafin da idan da raka biyun nan. Ina nan a Sahihul Bukhari ana karantawa. Yace amma fa akwai magana babba. Ta ce wace magana? Yace duk wanda ya mutu a cikin ku, in aka sa shi a kabari, abinda za a tambaye shi cewa za a yi, ma ilmuka bi hadha rajul? Ka san da wani mutum kawai zai ga manzon Allah a gabansa, a ce ka san shi, za ka iya bayanin wannan? To kakka yadda ka je kai shiru. Wallahi wannan jarrabawa, ka san duk wata jarrabawa a duniya an ka haɗa ka sa a sikeli ka ɗaura wannan jarrabawa, ka san akwai ne da babu. Yanzu baka ci ne ko ba ko WAEC, ai ba ƙaramin haushi za ka dinga ji ba. Amma nan ka gaba komai ba ne, baɗi ba ka sake yi ba, to nan gurin ba za ka dawo ba. Nan an mutum ya faɗi da kansa zai nuna wa kansa result ya sami F kenan. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce fa ammal mu'minu, idan mutum mumini ne, zai ce huwa Muhammadu Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa tabana. Shi muka ba duniya wannan, shi ne izo da shari'a, shi ne kaza, shi ne kaza. Esi gaisuwa su ce nam salihan, ya turan kai daɗe a kwana lafiya. Daga nan ba za ka kuma bakin ciki ba har abadan abidi. Jama'a, kan mutum ya je lahira yana wasa da Annabi. Gaskiya wannan makarantar ta maulidi, ni a fahimta ta, ba wani saƙo da take miƙa wa al'umma fiye da wannan. Ba wani saƙo da za ta nuna maka cewa ka san shugaba, ka san kowa shi. Ƙur'ani da shi ne gaskiya, kuma shi shugabanmu shi ne maɗaukin Ƙur'ani. Ka duba siffar da Allah ya masa saboda sunansa Muhammadu. Min awwalin duniya ila akhira ba taɓa yin kyakkyawan mutum a duniya irinsa. Wani fa ya zo yana tambaya daga nesa, ya tambayi wani sahabi, so nake wajen manzon Allah na zo, ina yake? Sai ce ka je cikin taron can, ka je zaka ga ar-rajulul abyadul muttaqi'u, farin zaka ga shine annabi. To su baƙaƙe ne? Ai ba a Kano aka yi kwatancen ba, a Madina fa zallan Larabawan nan. Amma saboda tsananin kyansa, Balaraban ne yake ce da shi Balarabe saboda kyau malam.
Sai da Ummu Sulaimin ta zo tana ɗiban gumin Annabi tana zubawa a kwalaba a gidanta, yana kwance, tana shafa tana zubawa a kwalaba. Yace, me kike yi? Tace, guminka nake ɗiba. To me zaki da shi? Tace, na ji alhu fi ɗibina, turare muke siyowa sai mu ɗaga guminka a ciki sai mu jujjuya. Tace, ya ce saboda me? Tace, li annahu min adyabi ɗibi. Tace domin Allah bai taɓa yin turaren da ya kusa da ƙanshin guminka ba. Wannan shugaba kenan ma amta ne ba san shi ba. Shi sa kar ka yadda. Ina so in ba da wannan fa'ida. Fa'ida ku shine duk abin da ake yi yanzu na maganganun wai karatu, wani malami ne, wani yana bayani akan kaza, billahi allazi la illa huwa, kiyayi magana akan shugaba. A dinga jayayya ana faɗa baƙaƙen maganganu a haƙƙin Annabi, ba kyau, ba kyau. Kai da sunansa fa Muhammadu, Allah yanke wa kowa hanzari. Kana faɗar abin da bai dace da sunan Muhammadu ba, ba shi ba ne wallahi. Eh? Wani can kake magana a kansa, amma shugaba shi ba haka yake ba. Eh? Malam. Kuma shi ne ma'aunin samun rahamar Allah ko rashin samun ta. Shi ne ma'aunin samun rahama ko rashin samun ta. Mutum ya bi shi dace da Allah, ya ƙi binsa kuma ya halaka. Saboda haka ka duba siffar da Allah ya masa. Hatta masu siffanta shi fa, malam, kaji irin bayanin da suka dinga yi. Yanzu dukkaninmu nan kowa idan aka tashi siffanta shi, ai akwai siffar da za a faɗa ko? Yanzu nan akwai waɗanda da an gansu cewa za a yi dogwaye ne. Daga sufa sai suwa, ba sai gajeru ba? Akwai na tsakiya ko babu? Eh? Yawwa, kaji wani ɗan uwa baya ya ce akwai tsaka-tsaki. To shikenan, sai aka tambayi sahabban Annabi, ya shugaba Muhammadu yake? Sai na Ali suka ce laisa bid dawili wala bil kasiri, ba dogo ba ne shi, ba gajere ba ne. Sai da na Hassan ya je gun Hindu dan Abi Halata, ya ce ya kakana yake? Yace kakanka a dole minal marbu'i, shi kuma ba tsaka-tsaki ba ne. Yace duk mutumin da yake tsaka-tsaki in ka kawo shi, manzo Allah ya fi shi tsawo. Kuma shi ba dogo ba ne, kuma shi ba gajere ba ne. Ma'anar wannan, Allah yana so sunan Muhammadu ya tsaya kyam, kar wani abu ya shigo shi. Domin ai akwai take na rashin mutunci da ake wa dogwaye, ko ya ce wai hankalinsa wai a nan yake, wai a nan yake, wai ragowar gurin da ba hankali a ciki. Kaga wannan suka ne. To shugaba ya fita daga nan. Yan gajeru kuma akwai suma bala'in da ake musu, ko ba haka ba? Shi kuma ce wai faɗin rai. To me faɗin ran da yake gajere ke? Eh? To saboda haka Ubangiji saboda ƙarfin gwanintarsa sai da fitar da Annabi daga wayannan dairorin, sai dai ka haƙura ka ƙyale shi, abin girmamawa ne. Akwai irin abin da ake yi wa, ake liƙa wa masu jan fata ko baƙar fata ko farare gau. In ka tambayi sahabbai za su ce da kai shi shugaba laysa bil abyadil amhaqi wala bil ahmari. To ya ike? Suka ce abin da za a ce kawai kana azharar lau. Billahi duk littafin duniya na tarihin mutane ka je ka duba, ba za ka taɓa jin a tarihin wani an ce kana azharar lau. Babu, babu, sai shi kaɗai tak, alfardul jami'u, shugaban Muhammadu. Gashinsa aka ce ya ike? Suka ce gashinsa laysa bisab wala bil ja'ad. Kowa ya san gashi kala biyu ne ko? Da irin namu sunansa ja'adu a larabci. Malaman soro fassararsa sunansa karangiya. Gashin mu ko wai karangiya sunansa. Irin gashin mu kai da kaje ka zama ba daɗi wannan ko wala bisabdu ko kuma ya lolo gashin turawa da menene ce gashin Annabi duk ba haka yake ba. Ya ike? Aka ce rajilar sha'ari, shi kadai ne da wannan gashinsa. Allah ya shirya shi mana. Wannan lamarin da girma yake mana. Isa Kaji Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ko masu imani, abinda kawai nake so da ku, ku dinga yi masa salati, ku dinga yi masa salati, ku dinga yi masa salati. Wallahi in kuka yi masa salati, duk abin da kuke buƙata sai an ba ku. Kowa idan ka yi shugaba salati, tsakaninka da shi sai ban girma. Kar ka dinga sauraron wasu maganganu. Billahi lazi, in mutum ya je nan ya je yi wata magana a kansa, sai Allah ya kwankwasa shi. Shi ko bai sani sa ko maganarsa ake a cikin rijalu fa malam, akwai wanda Allah ya ce wato azziruhu wato waqiruhu. Malam, sai a ga idan ya ce a je a ɗauko masa kwarinsa da baka zai hau doki, Abdurrahman Sulami, in aka je za a ɗauko, sai ce da yaransa a je a ɗauko buta ne alola. Sai ya alola, sai ya ɗau kwari da baka. To wata ran almajiransa suka tambaye shi, malam, wai wane dalili ne yasa in dai za ka ɗau kwari da bakan nan sai ka yi alola? Me ya tarihinta? Ya ce ba ta da wani tarihi wallahi. To me yasa sai ka yi alola za ka ɗauke ta? Ya ce a tarihi ne na ji an ce shugaba ina da kwari da baka, don haka ta ya zan ɗau kwari da baka ban alola ba? Don kan in je in yi rashin ladabi akan wancan kwari da bakan ta annabi. Shugaba ba wasa ba ne malam. To ya za a zo a ce ma za a yi zancensa kuma kai baka dawo cikin hayyacinka ba? Shi ne farkon bainan nas. Wallahi Allah ya girmama shi, ya tattare komai a gurinsa. In mutum yana so ya bi shi, zai arzikin duniya da lahira. Kana jin dai an da Qur'ani yake masa ko? Kowa ya ji irin tsantsar tsayawar Qur'ani akan haƙƙin annabi. Rana ɗaya Yahudawa su zo su ce, kafiran Maka su zo su ce da manzo Allah, mun je gun malaman Yahudu sun mana bayani na gaskiya. To mana bayani suka yi muku? Sun ce kai ba annabi ba, da kai annabi ne sai mu bi ka. To su ne ahlul kitabi, kuma sun yi bayani sun ce hakika kai ba annabi ba. Ai sai ga wahayi malam kan su tashi. Lakin Allah ya shahadu bima anzala ilayka. Allah ya ce ni na yadda kai annabi ne. Anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna. Allah ya ce kar ma su yadda kai annabi ne, mala'ikuna da na halitta duk sun yadda kai annabi ne. Wa kafa billahi shahida. Allah ya ce kai shaida ta ma ta isa kurun ma, ba sai wani mala'ika ya wani shaida ba akan annabi ba malam. Amma dalili dan ba a san Allah ba ne. Da mutum ya san waye Allah, da ka san waye Allah, ka ji abin da yake faɗa akan shugaba Muhammadu, billahi lazi in ka ji za a yi wa ƙasar da shugaba irayu wasa ma, ka ba gurin nan, ka ba gurin nan. Duk komai da Allah ya halitta ya bashi. Shine shukudu da'iratun nubuwwati war risalati gaba ɗaya. Sunansa fa kaji in Allah zai faɗe shi sai ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Iya yadda ake kiran kenan. Allah ne kuma ya bashi, shi ya bashi wannan. Yanzu nan mala ya gaya mana abin da ya faru a gidan annabi. Yanzu in ban da manzon Allah, waye Allah zai gaya haka? Shi kuma gashi kalmar Allah guda ɗaya fa ta fi ƙarfin fahimtar bayi. Kullum sai na faɗa haka, kuma a dinga tafiya ana bincikawa. In na an faɗi misali ɗaya, ka je za ka ga misali ya fi dubu. Yanzu nan na faɗi misalin da ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at. To yi na fi zaɓar saman. Allah ke ba za ku kalle da na ɗaga rufin sama ba. Yanzu kaga dai ka ɗaga idanka da safe misali, ba hadari ba komai, me idan ka yake ganowa? Ba wani bulu kake gani ba? To gajiya ce ta sa wannan idanka, wahala ce ta sa ya ƙare idanin, sai kawai ka ga wani bulu banza ne, ba komai kuma wannan bulu din fa. Yayin masu bincike suke ai ya sunanta ma abin da suke cewa wani abu da iwa duniyar mu wani kamar raga-raga haka, ozone layer, ozone layer.
Ya ce ai ita ce wannan abu. To a ina take ita? Ubangiji ya ce, wai ba za ku kalli yadda na ɗaga rufin sama ba? Allah, kowa ya tsaya ya fahimci wannan kwatancen da nake so in faɗa. Kowa ya tsaya ya fahimci wannan kwatancen da nake so in faɗa. Mun yi magana da mai gidan nan, ina ban gaishe ba. Yauwa, akan irin wannan nukudar mun yi magana da shi, ya gaya min wani karatu, amma na jin na manta ma abin da ya gaya. Sama, maganar Allah ce, ku tsaya ku yi nazari ku ga yadda na ɗaga rufin sama. Duk inda ya faɗi sama ce yake rufinta a sama can yake. Amma waye ike wannan maganar? Dan ka gane mizani, ai ka san ko mu tsakaninmu nan bayi, ai kalamanmu ai sun bambanta ko? Sun bambanta. Jiya na faɗa abun wani maulidi, ya ce yanzu idan misali ni ɗin nan, ka san cewa ni almajiri ne, ba wani kuɗi ne da ni. Na ce gobe ka zo zan ɗan baka wani abu. Zuciyarka me za ta so makaranto maka? Eh? Ai ka ga dai wani abu a yare na shine in baka ko 5,000 ko 10,000, ta isa haka. Komai abinka ba za ka halarto miliyan 50 ba, don ba da ita, ni ma ka bani so nake, ko ba haka ba? Amma yanzu misali a cikin ƙasar nan tamu, a ce misali kamar shugaban ƙasa ne, shi ya kamata ya misali da shi. Shugaban ƙasa ya ce gobe ka zo, ina so zan baka wani abu. Yanzu wannan wani abun, ni ma na ce ka zo in baka wani abu, ta wa za ka je? Eh? To ni ba za ka zo guntawa ba? Eh? Amma kuma da abu ɗaya muka faɗa, ni wani abu na ce zan baka. Eh? Amma wace gayyar za ka amsa? Kaga can ko ta kila ko allazi wahidin sai ka yi katarin mota ka tafi Abuja. Saboda wai ka gudu ba za ka karɓi tawa ba. To mu ma a bayi kenan, ya khaliqu kulli shay'in, shi kuma idan yayi magana, wanda magana ta fito daga fadar sama, ina can na ɗaga rufin sama. Yau ba an bi rufin sama ba? Nan ba akwai 'yan boko ba, ba masu karatun sararin samaniya ba sun san an tura Voyager 2 ba? Ina nan yana tafiya tun 1977, ina ta gudu har yanzu, sama ike ta yi har yanzu. Eh? Amma ina ya je yanzu? Ya ɗauko hoton duniya ma ya aiko da shi. Malam, yadda ka san kan allura haka duniyar nan tamu take. Daga wajen kilomita biliyan nawa, ya fi biliyan 20 ya turo da shi. Aka ce to a nisan sama ina kuka je? Suka ce kamar babban mutum ya tsaya kiyashi ya hau ɗan yatsan ƙafarsa. To kenan ashe ba za a sama ba ko? Wala ba za a ba. Ba inda za a yi. Saboda makaginta ya ce na ɗaga rufinta, kai kuma abdu ne, kar maganarsa ta fi ƙarfinka. To ya za ka yi shugaba Muhammadu da gaba ɗayan Ƙur'anin ma yabansa yake? To shi kuma ya za ka fassara shi? Ina ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kowane annabi in za a aike shi, malam, kaji da yadda ake aiken su ko? Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, wa ila Samud akhahum Salih, wa ila Adin akhahum Huda. Kowanne ga inda ake aiken sa, amma shugaban mu ya aka yi da aka zo za a aiko shi? Ubangiji ce masa yake, wa anzir ashirataka al-aqrabina. Ya Rasulullah, ka kira mutan gidan kuma ya isa. Ya tausasa mana. Yana yin haka ya ce to ga ƙari nan. Shi kadai aka yi wa haka. Kowane annabi aka tura shi, wani man ya ga mala'ika sau ɗaya baya ƙara ganin sa. Shi ke nan sun yi an ba ya ba shi saƙon Allah ya tafi. Shi ko shugaba aka ce da shi to kira mutan gida, ya kira su. Shi kenan. Aka zo da aka kira mutan gida sai ya ce litunzira ummul qura wa man haulaha, to fito waje. Yan saura ƙauyuka kuma da cikin unguwanni da cikin gari ko ina municipal din cikin gari duka kira su. Yana yin wannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Duk kowa ma in dai mutum ne na aike ka gurinsa. Amma annabi Musa ba ce ake izhabu ila fir'auna. Gun fir'auna zaka.
Ka yi kaza, ka yi kaza, an kai kawai ka gama haka. Amma shugabanmu Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kafatan linnas malam, da Allah ya ce kafatan linnas, ba fa ina nufin wai iya mutanen zamanin sa ba. Yanzu ba dan wannan kafatan linnas ba mu mai sallah yau. Ba za mu ba. Ga nisan guri, ga nisan lokaci. Gurin da garin da annabi yake malam ba da nisa ba. To yanzu tsakaninmu da shi shekara 1000 ce ba. 1000! Malam shekara 200 fa tashin hankali ce. Yanzu Shehu Usman ɗan Fodiyo shekararsa nawa da barin duniya? Ai bai fa 200 da wani abu ba ko? Amma yanzu full ɗin tarihinsa ina za ka same shi? Ba wai ka je Sokoto ba? Har an fara ganin dusu-dusu haka, shekara 200 tana manne wa mutane ido. A kan tarihin. Amma shugaba fa malam, yau shekara 1000 fa, amma ka je Madina ka yi ka ɗauka ɗazu yau fati. Ka je Madina kai kallo, ka ga inda ɗan adam ike Safa da Marwa ma. Allah ne ya shirya haka, ya ce wa rafa'ana laka zikrak. To Ubangiji ya faɗi wannan cewa sama ma a kalma ɗaya an kasa ritsa nisanta. Ai sama ba a san a inda take ba ma mutlaka. Ina take to? Tunda dai duk yawon da ake a sama'ud duniya ake. Sama'ud duniya. A ce daga nan zuwa inda rana take mil miliyan 98 ne. Saboda wa rafa'a, Allah ya ce was sama'a rafa'aha. Mil miliyan 98. Daga nan zuwa Lagos fa mil 1000 ne kurin. To shi wannan nisan ya yake? Sai masana ilimin sama suka ce in za ka gurin rana, to in dai da tafiya ce irin ta bil adam wacce aka sani, ba za ka je ba har abada. To amma in za ka yi amfani da gudun haske, to za ka je gun rana. A duk sakan ka share kilomita 300,000. Kamar yanzu a nan muna zaune, sakan yana bugawa, ka je Legas sau 300,000, ka yo kwana ka dawo, ka koma ka dawo, ka koma ka dawo, sau 300,000. Yanzu ko gurin falwayan nan ka je a sakan ɗaya? Ai ba za ka je ba. To shi haske a sakan ɗaya ina share kilomita 300,000 a sakan ɗaya. Sai suka ce to in za ka gun rana a wannan gudun, to za ka je a minti 3. A minti 3 kacal zai kai ka ka je inda rana take. To sai suka ce amma fa ka sani a wannan gudun akwai wani guri a sama, duk sakan in za ka ci kilomita 300,000, ba za ka je wannan zazab ba sai bayan shekara biliyan 46. Zai yiwu a je sama? Ba Allah ya ce mun kare sama ba? Eh, sama akwai nisa, amma shugabanmu fa da za shi? Eh, a dare ɗaya ije, subhanallazi asra bi abdihi lailan. Wannan lailan ɗin ana aka kure wa mutane gudu ma. Yasa Qur'ani yana, wallahi shi sa Turawa suka fi ƙarfin mu yanzu. Malam, nazari suke na fitar hankali akan ayoyin Allah. Sun fi mu bincike. Sun fi mu bincike. A ce mutum shi wannan ƙwararren, wannan masanin ilimin embryology, Kidumo ɗin nan. Malam, aya ɗaya ce ta sa ya musulunta fa. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin, kalmar qararin makin, ya ce in dai ba mahalicci Allah ba, wanda ya sai siffanta ta da haka. Wanda manzon Allah ya zo da shi. Akan wannan kalmar ya ce wannan zancen Allah ne, hakika Allah ne ya faɗi wannan. In ba Allah ba ne, wallahi duk ɗan adam bai san yadda zai siffanta mahaifa da ƙararin makin ba. Sai shugaba alayhi salatu wassalam, duk shi zo da wannan zance. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka duba abin da ya gaya wa manzo Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Su fa kafiran Makka, bala'in da ake da su shine ya aka yi a dare ɗaya ka daga Makka ka je Kudus.
In an tashi kowa ya gogulin ya ga daga Maka zuwa Kudus kilomita nawa ne. Ba nisa, bai fi daga nan zuwa Lagos ba. To wasu ya aka yi a dare ɗaya kwana 40 suke in za su je, in za su dawo ma kwana 40, kwana 80. To ya aka yi a dare ɗaya ka je ka dawo? Su ba magana sama fa. Bayan ba su san Allah yana wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Shugaba ba wasa ba ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. Saboda haka babban saƙon da zan miƙa mana ‘yan uwa, muna cikin zamani mai haɗari. Wallahi muna cikin lokaci mai ban tsoro. Akwai wani, na faɗa na ce akwai wani wata kafar sadarwa, wai suna da wani take wai faɗi ra'ayinka. To mutum a zamaninmu kar wannan kalma ta ɗauki kanka. Shugaba ba faɗi ra'ayinka ba ne. Shugaba ba ka faɗi ra'ayinka ba ne. Manzo Allah ɗan girmamawa ne. Wallahi kafirai sun san da wannan. Kufaru sun san da haka. Sun san ba abun wasa ba ne shi. Nan kwanan nan fa aka yi wani abu nan ɗin wai ko ‘yan bal ne ko menene ana tattaka, suka ce tutan Maka ba za a ba ta taku ba. Ni dai a ɗaga ta sama. Suka ce akwai abin da ba zai yiwu a taka. Akwai sunan Allah, akwai sunan Annabi Muhammad. Shi abin girmamawa ne. Abin girmamawa ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya girmama shi. An faɗa a bara wani ya turo min wani kilif. Irin abin nan da ake na ranar Kirsimeti. Kasan 'yan jarida sukan zo bakin titi su dinga, yau me za ka faɗa game da wannan rana? Ko a je kasuwa ko ana yin haka. To a ranar Kirsimeti a wata ƙasa sun fito suna cewa kai me za ka ce game da wannan ƙasa a ga wannan rana? Me za ka faɗa game da wannan? Wannan ya ɗan yi bayani, wannan ya yi bayani. To shi ɗan jaridar sai ya tambayi wata, me za ki faɗa ga annabin Allah Isa ibn Maryam? Ta yi bayani, ta yi bayani. Sai ce me za ki faɗa game da Annabi Muhammad? Sai ta fashe da kuka. Kukan me kike? Ta ce an ka faɗi wannan wani abu kawai nake jin yana ratsa min jikina. Kafura ce ba malam. Saboda ƙarfin sa malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ce wanda ya bi shi ya tsira, wanda bai bi shi ba ya halaka. Babban abin da ya firgita mutane da shi ita ce suratul Tawbati. Ka san ranar da zai tafi Tabuka ya ce a zo za a tafi. To waɗansu da imani bai kafu a zuciyarsu ba, sai suke ganin yanzu lokacin fa noma ne, ‘ya'yan itaciya sun yi, kuma yanzu ma ga zafin rana, kuma sannan yanzu kayan noman za mu tafi mu bari. Sai waɗansu ya zo su yi wayo, sai su ce ya Rasulallah ba za mu samu, ni ba zan samu damar zuwa ba, ba ni da lafiya. Sai manzo Allah ya ce kai zaman ka. Wannan ya ce ya Rasulallah ni iyalina ne ba su da lafiya. Shi zaman ka. Sai da aka samu mutum 80 suna cewa ba za su samu damar zuwa ba. Ai an tafi hanya, mana suratul Tawbati ta dinga sauka. Tun da aka buɗe ta ma ce ake bara'atun minallahi. Komai tsoron Allah ka baka saka bismillah ban za ka fara karatu. Idan kawai ka fara bara'atun minallahi wa rasuli. Tawaye ce ita ba bismillah. Allah ya nemi musu fada. To malam a cikin bara'an nan sai da Allah ya ce Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu. Wai ma'ana dukkan ku raka shi ma ni na kai shi, in ji Allah. Sai da aka faɗi Allahu rasuluhu ya fi guri 40 a ciki. 40 saboda girmama shi, in ji Allah. Allah ne kuma yake yin haka, ba wai mutane ba ne. To don haka idan an zo gurin maulidi ma, maulidi wata makaranta ce ba ko wallahi. Jami'a ce Allah ya buɗe ta, yake so kowane lungu da saƙo a yanke wa kowa hanzari a yi bayanin annabi. Dan kanka je za ka mutu, mutum ya ga lamarin shugaba ya ce Allah ka mai da ni duniya, Allah ya ce wallahi ba za ka koma ba, za ka koma ba. Wanda ka tun yanzu Kowa ya kula, harshenka ka kame shi, ɗabi'o'in nan nasa ka riƙe su, halayensa da i koya wa mutane, da Allah yake cewa da izo da su li yukhrijan nasa min zulumati ila nur. Bin annabi ne yake jawo haka. Manzo Allah mai haƙuri ne, kai ma ka yi haƙuri. Manzo Allah mai mutuntawa ne, kai ma ka mutunta mutum. Manzon Allah mai alkhairi ne, kai ma ka yi alkhairi. Duk waɗannan halayen shugaba ne, kuma ka yi su akan cewa shine limamin da kake koyi da shi. Kana koyi da shi, dan kai koyi da shi Allah zai ta ninka maka alkhairi kala kala. Duk wani alkhairi manzo Allah ne. Shi sa ka ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Ni na zo ne dan in cika kyawawan ɗabi'o'i. Kafin bayyanarsa duk abin da ka sani mai kyau rabi ne, bai cika ba, amma yana bayyana kyau ya cika. Har abada ba kuma ganin wani mai kyau kamar sa ba. Gaskiya ta cika, imani ya cika, cika alkawari ya cika. Isa ma Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kana kan ɗabi'o'i manya manya, kuma kana neman alkhairin Allah, ka riƙe ɗabi'o'in annabi. Allah kai mana haka, Allah ƙara mana son sa. Shi abin yabo ne da'iman da'iman da'iman, abin yabo ne. Allah ya girmama shi, duniya ta azzama lamarinsa, ta azzama lamarinsa. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana son sa. Kuma idan Allah ya baka dama, ka tafi ka je Madinatu Rasul, ka je Madina ka yi ziyara. Mala akwai aya tana nan, Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To ja'uka maka je Madina ba ina za ka? Ka je Madina, ka je ka ziyarci Annabi Muhammad. Kwarai, ka shiga, an ka shiga masallacin nan kamar ka shiga gidansa. Nan bakin gurin nan ɗakin na Aisha. Cikin nan ina nan a ciki da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Nan gurin duk duniya bayan da ya kai nan gurin, ko a sama yake gurin ko a ƙasa, bayan da ya kai nan gurin ɗakin Annabi Muhammad. Kan ka je ka ga yadda ake Safa da Marwa. Da muka sauka a Madina na nuna wannan ce kai baka ga yadda Allah yake girmama manzo Allah ba ne wai. Ka zauna cikin Madina, kai rabin Madina duk ba ɗakunan haya ba ne, baƙi masu zuwa gurin Annabi. Eh, iya gwargwadon ƙarfinka, iya inda zaka kama kenan. Eh, to ka duba fa masallacin Annabi mutum miliyan nawa yake ci a yanzu? Kullum a ciki ake sallah da mutane. Kuma in aka yi sati biyu, ka tabbatar ba waɗanda kuka yi sati biyun baya da su bai, wasu ne daban, an kwashe waɗancan an kawo waɗansu. Ka je airport ɗinsu, duk minti ɗaya ya jirgi ya sauka, duk minti ɗaya ya jirgi ya tashi. Kuma duk masu ziyara yake kawowa daga sassan duniya. Wani ma ya ganka sai ya ɗauka wai kai ma ka hadda kai ma ka san Annabi. Bakin mutum shi ne wani sun shiga, ya shiga lifta zai hau sama, wani ɗan ko ɗan wace ƙasa ne farare, sai ya shigo, sai suka shiga lifta, sai yaron yake cewa wannan baba ka gan shi baƙi ne, dama baƙaƙe ma akwai musulmai. Hankalin wannan baƙin na abokin nawa ya tashi. Su sun ɗauka ma a cikin mabiya Annabi ba baƙaƙe, ba su san mu ne ma gwal ɗin ainihin lamarin. Ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai. Saboda haka yi ne da suka zo sauka, ya ce daga wace ƙasa kuka zo? Ya gaya masa da turanci. Ya ce dama can ma akwai musulmai? Kuma ya rama shi ma. Ya ce da ka shi na haƙuri kai a garin manzon Allah. Nan gurin ba a jayayya a nan gurin. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana son sa, wannan unguwa Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka. Su ahalin manyan unguwan nan su Galadima, su shi Alhaji Abdullahi, Allah ya karfafe su, Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga duka haka ake buƙata. Nan gurin ba shi gun maulidi, walau sunan mutum ka kamo shi ma kai masa wani rabi haramun ne, ba kyau, dan ba gurinsa ba ne.
Gurin Annabi ne nan, gurin shugaba ne, waje ne da ake so ka karantar da mutane lamarin Annabi. Nan ba gurin wani jayayya ba ne, nan guri ne kawai da ake so zuciyar mutane ta nutsu. In an gama, shauƙin nan na manzan Allah ya kama mutane, to shi ke. Allah ya tabbatar mana da haka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Lokaci ya yi nisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato madamunin wannan gaba ɗaya, shi ya yi magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani abin da nake fahimta dangane da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa waɗansu sai su ɗauka idan sun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, kamar wata alfarma suka yi wa manzon Allah. To abin da ake kwatantawa shine sallah da kake yi ba alfarma kai wa Allah ba, azumi da kake yi ba wani abu kai wa Allah ba, sakamakon abun kanka zai koma zuwa gare ka. To haka shi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ajiye mana shi dan mu ci arziki, mu bar arziki a matsayinsa. Shi yasa manzo Allah yake cewa salatukum alayya, sai ce nurun lakum, bai ce nurun alayya ba, ya ce nurun lakum yawmal qiyamati. Allah kuma yake cewa wanda yi masalati ɗaya, Allah zai mar 10. Kaga ba wani abu in kai salatin wani abu za ka ƙara wa manzan Allah wanda Allah bai mar ba. An fahimta ko? An ajiye salatin ne albarkacin ka ci arziki a wajen mai arziki, ka bar arziki a inda arziki yake. An fahimta ko? To sai ka duba shi sa Allah ce wa ma arsalnaka, sai ce illa rahmatan. Yanzu waccan ciyawar da kake kallanta, wallahi manzo Allah rahama ne gare ta. Ka cire mutum, ka cire duk wani abin da ka sani, dutse yana cin arzikin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko ka gano ko baka gano. Shi Allah saka da alheri. Wa jazakumullahu khairan. Saboda lokacin sallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Dukkan ahlin unguwan nan, Ubangiji, saboda soyayyar manzon Allah, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya bukatu, Allah ka yayi, ka biya damuwa, Allah ka yayi bi haƙƙin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan irin gwalagwalan kalmomi da muka saurara daga bakin Malam Ibrahim Ashafa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce masa Allah ya ƙara kusanta shi da annabin rahama, Allah ya ƙara yin riko da hannayensa, Allah ya mazuriyarsa albarka.